Da 'yan Najeriya sun bi dokokin Najeriya, to sai mu ce ba wani wanda ya sai ya ratsa su ya musu ta'addanci face duniya ta gane shi ta musu hukuncin da ya dace. To sai ya zama to daga sunan hituwa zanga-zanga sai ka wuce shagon mutane. Mai shago ina ruwan kan shagon mutane, kuma ka ta yi shagon mutane, wani ma hafanka masallaci ta yi ɗiba. Jama'a, kaga waɗannan kurakurai sun shiga, ko ba haka bane? Ka ta yi daga sunan zanga-zanga ka koma ɓarawo, kuma kana faɗa wani shugaba daga cikin shugabanni ya maka sata. Ba ga yanzu ɓarawo, kaga an samu matsala. Sannan kuma ta koma 'yan ƙasa su tsaya su aje hankalin su kallaci menene mafita. Kun ga da Larabawa da Turawa irin zanga-zanga mu suke yi ba mafi yawa. Yanzu an ta wurin zanga-zanga sai ka samu wata ma'aikata ta gwamnati ka ƙona. Yanzu hasara biyu an kai. Don dai gwamnan wannan jiha ko shugaban ƙasa in zai gyara ma'aikatan nan shi sai ya ci riba, kuma da kuɗin wa zai gyaran ta? Da kuɗin. Kaga har yanzu dai an ɓata goma ɗaya biyar bata gyaru ba. Kaga an sa ai 2-0 kenan, kai har yanzu kai a ƙasa. Za ka ba magana wai a hito ai hasarorin da an kai ba. Abu na biyu, jami'an tsaro su ma sun wuce iyaka. Muna ganin bidiyo ka duk da naga aiki ya ce ba 'yan sandan suna ba. Aiki yau ya ce ba 'yan sanda ne na ya kashe mutane Najeriya ba. To kaga ya nuna da lalle jami'an tsaron Najeriya su ma suna ɗauke da matsala. Sannan ni ina ma mamakin ɗan sanda, ƙaramin ɗan sanda, ni an naka halbibin da ka talaka ɗan uwanka, kai da an maƙiyaci. Eh, ƙarya nake, ƙaramin ɗan sanda arziki garai. Nawa albashin ƙaramin ɗan sanda? To an baka bindiga ka kama shaida kana halbin ɗan uwanka talakawa. Akwai matar da nake tana kuka tana wa ɗan ɗanta shi kenan gare ta kunu ɗaya sha da safe an halbe mata shi. Kaga akwai matsaloli ko babu? Don haka ga shugabanni wallahi kusan akwai matsala ga wannan tahiya. Shi yasa akwai mai sunan shi gwamnan Kaduna ga ya wata ɗan magana mai sanya rai cewa shugabannin Najeriya tun shekara 15 da wuce kun kai sakaci arewacin Najeriya ta zama haka. Jama'a, al'umma ba ta zama babu ilimi, babu kasuwanci, babu noma, kuma al'ummar nan ta zauna lafiya. Ba za ta sako bindiga a ruwa. Bai yi wa al'umma talakawa Najeriya suna kallo ku ci da daɗi manyan mu, ku sha da daɗi manyan mu, ku shiga gida mai kyawu manyan mu, ku hau mota mai tsada, yanzu ma ta wuce mota shata jirage kuke hawa da kuɗaɗen talakawa, kuma su ba ku ci gaba da zama lafiya. Wallahi kun yi kuskure, kun yi kuskure. Shi yasa an kan bi shi Qur'ani yana da shawarwari, shawara ta nake bai shugabanninmu. Qur'ani ya ba mu waɗansu abubuwa masu ban sha'awa. Wato in ka ɗauko ƙissa Annabi Sulaiman, Annabi Sulaiman mutum na wanda Allah ya mallaka mai duniya. Duniya Allah ya ban mu Annabi Sulaiman duniya. Shi yasa lokacin da ya hito rangadi iskan mu tururuwa, sai tururuwa tana kiran ƴan uwarta su shigo su shiga cikin gida su yi su ɓoye. Ka Annabi Sulaiman ya take shi da su da take ta da ƴaƴanta da zuriyarta, alhali ban sani ba. Annabi Sulaiman ba wani abu ya yi ba, cewa ɗaya rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ana amala salihan tarda, sai ce wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Kaga Annabi Sulaiman da Allah ya bashi mulki ba sun ba amfani yayi da ƙarfi ya danna duk wanda ya ƙarfi ba. Wanda mu abin da muke fahimta tsakani da Allah fa, wallahi hukumomi na son su yi amfani da ƙarfin su sai sun danna talakawa. Kuma wallahi wallahi wannan magana da kawai abu ko a yadda da ita ko kar ku yadda da ita, kamar yadda Allah ka ce fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya yadda, wanda ya ga dama ya ce ƙarya ce. Wallahi tallahi jami'an tsaro in talakawa Najeriya ne bore ba ku yi musu. Gwamnati wallahi gwamnoni in labarin ga ya inganta da Tinubu ya faɗa cewa ya ba ku naira biliyan 570 70, kun ka ba al'umma cikin wagga yunwa da ake ciki. Na ga yaro da kuka ne ina cikin wayata yana kuka, uba ne ya mutu ya bar shi da ƴan ƙananan ƴan uwa mata, gashi an sa kofi jihar da yake ba su da abincin da suka ci. Kuna ganin duk irin waɗannan abubuwan wa'in irin tunani za su yi? Babu, ba haka ake yi ba. Shi yasa lokacin da Annabi Sulaiman ya fi alhuda, ya fi dutse ya nan tsuntsun nan huda huda, daga baya dai da ya gane shi ya ce zai ba shi labarin abin da ya ce ya ga wata mata, ya samu wata mata wadda tana mulkin su, ƙarshe dai suna bauta ma rana ba Allah suke bauta ba.
Annabi Sulaiman ya ce ma tsuntsu to ga saƙo kai mata. Da ya kai mata saƙon, ita kuma matar tana da nazari da hankali, tana da mulki, tana da ƙarfi, tana da komi. Amma mi ta ce? Ya ayyuhal mala'u, ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karim. Ta ce ya ku abin nan kafin ɗina, an turo mini, an kawo mini wata takarda, an jewo mini wata takarda a ɗakina, kuma wallahi takardar nan takarda ce mai kima mai daraja. Daga nan takardar nan ba wurin wasa ta zo ba, daga ina sai ta ce ga abin da a sakunta, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sakon takardar daga Annabi Sulaiman ne, annabin Allah na an ka aiko yana kira na kenan. Sannan tashin farko da sunan Allah Annabi Sulaiman ya fara, mai rahama mai jin kai. Mi as-saqun? Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi. Kawai ke ba sarakiya, magana girman kai babu, ke aje bautar duk wanda ba Allah ba, ki zo ki musulunta. To nan na kaga ita ba sarakiya, kaga ba musulmai ba ne, amma nan take sai ta kira 'yan majalisar ta, ta ce ya ayyuhal mar'u aftuni fi amri, yanzu ku zo ga nan mu zauna, mi a abin da za ku cewa ga wannan sha'ani nawa. Ta ce ma kuntu qadi'atan amran hatta tashhadu, ban kasance mai yanke hukuncin komai ba sai kun zo an zauna da ku, kowa ya faɗi ra'ayinsa. Wannan yana daga cikin mafi kurin da Tinubu ya aikata a Najeriya. Bai da kowace irin takarda ga hannu ne, ɗaya ce ya ja subsidy. Bai da takarda ga hannu ne, bai zama da 'yan majalisar tarayya ba, House Representative, bai zama da Senate ba, bai zama da ministoci ne ba. Haka kawai ɗai ya ce ya ja tallafin man fetur. Ga abubuwan da matsalar man fetur take kawo, wasu na ganin lalle malamai da dama, har malaman mu na suna cewa lalle ba a jaje tallafin man fetur. Amma ko da na ga shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Obasanjo, ya ce shi na ba da shawara a dawo da tallafin man fetur, a dawo da shi. Sannan abubuwan kaga ita ta nemi shawara, ta ce musu me, babu wani abu da za mu yanke, zan yankewa sai kun zauna da ni da kuma tattauna. Amma ni suka ce mata ƙalu, sai suka ce mata na hannu ulu quwwati ko wa ba'asin shadidin, wa ulu ba'asin, afwan, na ƙalu sai suka ce na hannu ulu quwwati wa ulu ba'asin shadidin. Sai suka ce mata shawarar mi kuma ranke daɗe, muna da ƙarfi sannan ga kayan faɗa. Kamar yadda jami'an tsaro ke kallon matsalar Najeriya, suna ganin suna da bindigogi, suna da jiragen sama na kaza. Na hannu ulu quwwatin sannan wa ulu ba'sin shadidin. Don hakan ga al'amru ilayki. Yanzu duk yadda ki ga dama, in ke ga dama ki ba da umurni da ya hito, bismillah. Don hakan ga fanzur ma za ta amuru, duk abin da ke ga dama bismillah. To ita shugaba ce, tunda tana Allah ya sa a cikin zukatan alamar imani cikin zuciyarta, ta ce masu ƙala, sai ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Lallai al'adar sarakuna in sun ka shigo ga wani gari sun ka mamaye shi, za su ragargaza garin gaba ɗaya. Yanzu kun ga 'yan Najeriya ta kai ga tunanin wasu, har ta kai ga ɗaga tutocin wasu ƙasashe na Turawa. To yawan Turawa nan na kawo kama kawo musu ɗauki ta ƙasar ku sani ba, wallahi ɓannar da za su a Najeriya ba ku iya tarbunta. Afsaduha. Sannan matsala ta biyu, waja'alu a'izzata ahliha azilla. Na biyu, wallahi an kai ku duk wani gwamna gidan yari yayi, duk wani minista gidan yari yayi, duk wani ɗan majalisa da wani sanata, wallahi ku shugaban ƙasa za a ɗaure shi. Za a waye gari wallahi, amma daga ana ma jiniya, wallahi sai dai haka jiniya gidan yari gidanka. Don haka shi an ma'anar waje alu ahal abin nan ko ahaliha a'izzat ahaliha azilla, tana suna mayar da maɗaukaka makaskanta. Al'adar wasu ɗin sun ka shigo waɗanda ba ku ba kenan. Don ga maganar yanzu ɗan Najeriya sun fara kuka, suna yaɗa bindigo abin nan bule abin nan hotuna ana halbin su. Ga jami'an tsaro kana gani wani yana dukawa yana halbi, ga bidiyo, kuma kuna musantawa. Shi in ku kun musanta, kwakwalwar ku Allah ya danne ta, sauran mutanen duniya duk ba su gani, ba su gani.
Don ga waɗannan abubuwan ku yi ƙoƙari ku dawo a yi sabon samfari. Bai yiwa jama'a mutum na zama kana tare da wani a ce ɗaya an yi zaɓe an same motar naira miliyan 100 ko miliyan 80 ko miliyan 70 ko 30 ko 60, wai a ce ma kai gidanka ko tuwo ba a azawa, kuma a ci gaba da zama haka nan. Wannan abin tunanin ya kamata fa da gwamnoninmu da shugaban ƙasa da sauran jami'an tsaro, mu shawara muke bayarwa. Me yasa muka ba da shawara? Saboda ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Yanzu ga 'yan an ka busa kwabira ba mu san inda mun kai ba in ta wace. Kuma kun san Najeriya in ta wace Nijar ba ta imuna, Benin Republic da makwatan mu ba su imuna, in ka take Cameroon da Chad ba su imuna, ba su makwatan mu ba, to ina za muna? Kaga za a shiga cikin mummunan yanayi. To gabanin lokacin a shiga cikin mummunan yanayi, ko zauna. Gwamnan Kaduna ya ce ɗan arewa ɗan kun ka zauna, musamman yankin Borno ya kowa bala'i da fitina, tana iya gyaruwa, kuma wallahi mun san tana iya gyaruwa. Jama'a, mi an matsalar manyan Najeriya su matsa ma shugaban ƙasa? Mun san ba laifin Tinubu ba nan. Tsakani da Allah, wannan cin amanar na farko, ko koyi Allah ya isa ko koyi Allah ya isa, Buhari ya kawo ta fara ruhin mun da Allah da buda ɗin ka. Tsakani da Allah, maci amana na farko ga wannan matsala Buhari. Buhari ya fara hana abin da Allah tabaraka ta'ala ya halitta, shine kasuwanci tsakanin lokacin nan an kasa da 'yan siyasa da malaman addini, kowace haka Buhari ya daidai. Baka da halin magana akan Buhari, wani ba ce ma, amma wallahi amanar da an kawo da ci ta mu ɗan nato yanzu mu da an yanki ne, wallahi mu Buhari fara cin amanar mu. Ni wallahi in za Allah ya isa ban fara mawa tunan Buhari ka fara ba. Don duk abin da an kai shuka ta an kai jama'a ta fito. Ka'ida na kuma wallahi ana ban sama sai ta balaga. Don hakan ga bala'i na an ka shuka shi lokacin tunan ƙara girma ɗaya yayi. Wa shuka shi wala Buhari shuka shi. Magana ingantacciya ko a so ko ka a so. Kuma ya samu an ɗarme mai gindi. Kuma tsakani da Allah manyan mana ɗarme mai gindi, manyan 'yan siyasa da manyan masu faɗa a jina arewacin Najeriya. Ba dai mulki ne lamu lahiya. Har ma kuna gani yanzu ana ruwaitowa Buhari na ce mutumin bai ci gaba da abubuwa ne babu matsala. Haka an kame sai dai na mulki. To tunan mu kakkai da kaya da mutanen ka kar su karɓi shawarar Buhari, wallahi shawarar banza ta. Kun ji yadda wannan baiwa Allah ta ce abin da innal muluka idza dakhalu qaryatan ko afsaduha, in sun ka shiga alƙarya ɓata ta suke yi, sannan waja'alu a'izzata ahliha adilla, suna mai da manyan gari kaskantattu, kuma wa kadhalika yaf'aluna, haka aikin su yake. Hakan ga mu shawaran mu gare ku karɓi shawara, kuma mu addinin mu na musulunci addinin karɓar shawara. Alhamdulillah, shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi, sifika na ƙasa musulmi ma. Wanda ya kamata karɓi shawara. Kuma haka addinin musulunci ya ba da shawara ga dukkan abu. Kadiba kai duk da ba mu da ba kowa ba, Allah tabaraka ta'ala da zai halitta mu sai da nemi shawarar mala'iku. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga sai da Allah ya tuntuɓe mala'iku. Su kuma mala'iku sun ba ya haƙuri sai sun ka tsaya sun kai sun haɗa ma Allah illa mu kuma. Suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Kaga sai sun ka wadda ɗabi'a mu, kuma haka nan take ko ba haka take ba? Allah za ka ɗauki man yufsidu fiha ɗan washi da makami ka kawo bayan ƙasa ga mu mala'iku shi an mana hasuwa. Kun gane ko? Wa yasfiku dima'a mai zubar da jini na mutane. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhalin muna gode maka muna tasbihi gare ka, wa nuqaddisu laka muna tsarkake ka. Amma sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamu. Wannan tun wurin halitta Allah yana karɓar shawara, don ga shugabannin mu karɓi shawarorin da ake ba ku. Haka da Allah ya siffanta mutanen kirki ya ce wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salata, sai ce wa amruhum shura bainahum mimma razaqnahum yunfiqun. Wa'anda sun ka karɓa kiran Allah sun ka tsayar da sallah, to al'amarin su na yau da kullum za su tsaya su yi shawara su yi nazari. Don ga shugabannin mu ku tsaya ku yi nazarin Najeriya ta kama da wuta. Ba wai magana yanzu a naɗa waɗansu mukamai ba a yi ta waɗace waɗace da juna. Wallahi kar ku mance da maganar mata zamanin annabin Allah Annabi Sulaiman. Ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahli ke da ƙasar ga wallahi duk wanda kuma ganin bisa muƙami babba in dai na demokuraɗiyya da Ba ta da daɗi. Suna cewa sojoji su taho. Duk da shi Kiristofa Musa ya ce su ba shirye suke su yi ba. In kai Kiristofa Musa ba ka shirye ba, ka san cikin yaranka akwai wanda a shirye ba fa. In kai ba shirye kake ba, wallahi ko da haka yawa haka an gama da. Don hakan ga bai yiwuwa wasu su zira idanu ana daga tutar wata ƙasa cikin ƙasa, ana kashe mutane ga banza. Don hakan ga da ƙasa ko ta ci gaba da tagayyara, wallahi ƙarar su karɓe ta. Da a ta yi haka muna ganin ana, na ga wani yaro ɗan shekara 8 a garin Kano, gashi an ɗauko shi race-race da jini, shaɓar-shaɓar da jini, kuma jami'in tsaro ya halbe shi. Mun yadda lalle talaka sun yi ɓanna, amma ya kamata an ke musu hukuncin kisa. Annabi cewa la zawalu dunya ahwana inda Allah min iraqati dami imri'in muslimin. Ga muna ana ta zubar da jinin musulmai, wasu an raya su ba abincin ci, ba abincin sha. Kuma shi yasa manzon mu Annabi Muhammadu, shi da aka taimako da wahayi, Allah ya ce mai fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Sai Allah ya ce mi fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta wa tawakkal ala Allah. Kaga Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah, da sababiyar rahmat da Allah ya yi a kanka, linta lahum, sai annabi tausaya masa habbai. Ku duba duk abin da Annabi Muhammadu zai yi sai ya shawara. Lokacin da mutanen Makka na haɗe kai sun ka tosowa manzon Allah ga Zatul Azab su kawo mummunan kisa garin Makka, manzon Allah sallallahu alaihi sai da zauna ya nemi shawarar sahabbai ina mafita take. Lokacin na Salman ibn al-Islam al-Farisi ya bar shawara a ramin Handak. Don haka da annabi a yahi mawawaye daga cikin su, wastaghfir lahum, ne musu Allah ya gafarta masu, amma dai wa tawakkal ala wa shawarun fil amri, yi shawara da tawakkal al'amari. Yana da matuƙar muhimmanci shugaban ƙasa shi battowa ya speech. Yanzu da Allah jawaban da ya shekar da me amfanin su? Jawaban da ya har al'umma ɗaya yayi, sai jawaban da ba su ma hito da yawa ba sai suka ƙara hituwa. Sai suka ƙara hituwa saboda bi saboda babu shawara. In dai ana son gwamnati ta ɗore, in ana son gwamnati Allah ya sanya mata albarka, to ya zamanto ɗan majalisa ba zaɓen banza mun kai ba. Ku kuma ɗan majalisar tarayya, wallahi kamata mu kuna magana a majalisu akan matsalolinmu. Sanatoci mu kuna magana akan matsalolinmu. Wallahi ku sani babu wata alaƙa tsakaninmu da mu majalisa. To wallahi talakawa ya kamata wasu sanatoci ko wasu ɗan majalisu ku musu kare a canza sabon tsari. Ina da mun fahimta, amma bai yiwuwa a ce kan shugabanni ku taimuna haka. Na mu shawarar da muke baku, ku kuma talakawa kun daidai da zanga-zanga ta kasance. An yi masu sata, an jikkata su, an ƙone masu an su gidaje, an ƙone mu an su motoci, an kwashe wasu shaguna, an ranar da jinanen wasu. To kamata ya yi ku to ku diba ku koma ma Allah ku huta. Rasha ba ta iya kawo ɗauki, Allah ka iya kawo ɗauki. Kun gane ko? Mai iya kawo ɗauki shine Allah. Kuma in kun ka roƙe shi yana muku mi, yana muku mafita. Ku to ku roƙi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ya karya zuciyar Tinubu daga wanga yanayi da take ciki. To wallahi ta kan gai.